Mu yi gaba, tambaya ta 95.
55.
Shine sai ya ce wa ulatul hamali ajaluhunna.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Ya ce to yanzu gashi an ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ya ce mace ma'abuciya ciki ajalin iddatta, ya ce in ta haihe wannan cikin. Sai ya ce to yanzu ga magana ta kaba can da aka ce wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Ya ce to tambayar da gare shi a cikin wannan, mace in aka sake ta da ciki sannan sai mijinta kuma ya zo ya mutu, ya ce to wace ce wace idda za ta yi a ciki? Shi kuma abin a warware yake, bai ma da ishikali kwata-kwata, wurinka ne kawai yake da matsala. Domin ayar da ka ja ta farkon ita ta warware maka, wa ulatul ahmali ajaluhunna, masu ciki ba a ƙayyade aka ce mai cikin nan wanda mijinta ya mutu ko yake da rai ba. In dai mace tana da ciki, to ajalin iddata Ayyada ana hamlahunna, kawai haife wannan cikin shine idda, ba wani ishikali a wurin abun kwata-kwata.
Ayyada ana hamla.
Ba ma magana mijinta ya mutu ba, ko auren gare ta sai aka zo aka sake ta, to dole sai ta haife wannan cikin sannan ta yi aure.
Ƙwarai ko.
In kuma ka ce wata 4 da kwana 10 ne, kenan yanzu sai aka haife ta da ciki wata ɗaya, sai aka sake ta da ciki wata ɗaya, sai ta zo ta yi wata 3, ta gama idda?
Ta gama.
A'a.
Eh, misali.
A'a, bata gama ba.
Bata gama ba.
Eh, bata gama idda ba. Kenan a lissafin shi ce yana so ya ce idan ta rasu, idan mijin kuma ya rasu, ya rasu tana da ciki wata ɗaya, sai ta yi wata 4 da kwana 10, ba ta gama ba?
Ta gama.
To zai yi a ɗaura mata aure ga ciki?
A bai yiwa.
Ashe abun bai ma da matsala ciki. Cewa sai in ta haihu cikin nan. Da haka yanzu in ta yi wata 4 da kwana 10, da ta yi wata 4 da kwana 10 nan sai ya zama lokacin nan an sake ta kenan. Sai a'a, mijin ya mutu kenan.
Yawwa.
Tana da ciki ashe wata ɗaya. Sai ta zo ta yi wata 4 da kwana 10. Shikenan sai a ce ta gama?
A'a.
A'a. Dama kuma ku zancen ta kaba ku wanda kuka tsara, wanda kuke cewa mace ba ta sa kaya masu kyau, ba ta kaza, wannan kukumin da ake sa mace in tana ta kaba, ku sani ba cikin Qur'ani ba ne, gara ma ku san wannan magana.
Cikin Qur'ani ba.
Ba cikin Alqur'ani ba ne, ya kamata ma ku san wannan magana. Ina fata an gane. Kenan ita mace ko da mijinta ne ya rasu sai ya zama tana da ciki, to ba ta da iko ta yi aure sai ta yi mi?
Haihu.
Sai ta haihu.
Gaskiya ne.
Zancen kuma ta kaba, dama wannan kukumi da kuke sa mata, ana samun wasu su zo su sa ta ta kaba, wasu su zo su hidda ta, a ce ba ta kaza, ba ta kaza, a sa ta cikin wani kukumi. Wannan abin dama ba cikin Qur'ani yake ba, kurkuku ne ku kuke sa mace shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ba kuma an ce kar ta yi nadama ko ta damu kan mijinta ya rasu ba, dole ma akwai nadama, akwai damuwa na rasuwa, amma magana wannan kukumin a sa ya mata wannan sharuɗa dama bai cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
To mu yi gaba, sai tambaya ta nawa?
90.
96.